Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa. Jaruma Husaina Musa ta cikin Kannywood ta nemi a tura mata kuɗi don Annabi. Shin wai me za mu kira wannan? Bara ko kwa soyayyar Annabi? Jaruma Husaina Musa, ɗaya daga cikin 'yan tagwayen nan na Kannywood, inda ta wallafa wani bidiyo a shafinta take cewa ta ga waɗansu suna cewa a ba su kuɗi don ɗan siyasa ne, to ita tana so a taimaka mata kuma a bata saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, gami da sanya nambobin asusun ajiyarta. Jarumar da ta fito tana cewa, "Salamu alaikum jama'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim. Naga ana wasu bidiyos kala-kala, wannan ya ce a sa masa kuɗi saboda wane, wannan ya ce a sa masa kuɗi dan ɗan siyasa wane. Ni ba saboda kowa nake so a samun kuɗi a taimaka mun ba, sai dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama." Ta kara da cewar, "Ina so in ci darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama." Haka zalika jarumar ta daɗa da cewar, "Ina masoya Annabi Muhammadu na garin Kano da na garin Kaduna, Jigawa, Lagos, kai da ma na duniya baki ɗaya. Ina so in ci darajar wanda aka yi duniya da lahira domin shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama." Ta ce daga kan ₦1,000 har zuwa 100,000, wanda yake da niyya ya sako mata a cikin asusun akawun ɗinta domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Jarumar ta ƙara da faɗin cewar, "Na gode, na gode, sunana Husaina Musa, masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama." Haka zalika kuma sai dai wasu na kallon sigar abin kamar roƙo ko bara, duk da dai akwai waɗanda suke tura mata abin da ya sawwaka a cikin asusun ajiyarta. A ganin su gwara a bata dan annabin da a ba mawaƙan da za su yi wani ɗan siyasa. Duk da dai waɗansu na kallon abin dukkan wajja ce, tunda dai ita ba miskiniya ba ce ko musaka. Dan annabin da take cewa a bata domin shi ya yi hani da bara ko roƙo, musamman ma wanda yake da rufin asirinsa. Asali ma mutum uku ne rak wanda addini ya yarda su yi roƙo a taimaka musu, kuma ita ba ta ɗaya daga cikin rukunin. Amma duk da haka, menene shawarwarinku? Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa, kana kula saka ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.